A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A har kullum mai magana Shu'aibu Ibrahim Akrami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai gabatar da magunguna fi sabilillahi domin a samu dacewa. Yan uwa, muna godiya matuƙa da saƙonni. Kamar yadda na faɗa a baya, a yi haƙuri da yanayin aikinmu, aiki ne mai wahala, musamman da rashin samunmu da ake yi ko kuma an kira mu a gaba mu ɗauka ba. Amma za ku yi min uzuri kuma ku bani shaida, insha Allahu, in dai abin da ya shafi magana ne ta WhatsApp, to nakan ƙoƙari dan caccabki abin da zan iya cafka. Muna roƙon Allah ya karɓa mana. Kuma sannan masu sauraron mu, sai kun samu addu'a matuƙa. Muna da buƙatu wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala, a daure a samu addu'a. Kuma sannan muna roƙon addu'a domin kariya daga al'umma, don shi irin wani aiki na magani ba wai siyarwa muke ba, a'a, muna faɗa ne mutum ya je ya haɗa. To da Allah shaiɗan da ga ɗan adam, da Allah wannan abu da muke, wasu ƙila ba za su ji daɗin shi ba, musamman ƙila masu sai da magunguna. Amma ina gani a ɗan ƙaramin tunani na, ina yin hakan ne domin su kansu masu sai da magungunan, insha Allahu rabbi, suka ɗauki abubuwan da muke faɗa suka sana'anta shi suka sa a shagunan su, bi iznillahi rabbi za su samu riba biyu. Riba ta farko, za su samu lada sosai, domin duk mutumin da ya ba wani magani, wallahi ba abin da za ka ba shi ka biya shi, sai dai Allah ya biya ka. Riba ta biyu, za su samu kuɗin shiga, tattalin arziki zai zo musu insha Allahu rabbi. To a yi haƙuri da mu, a yi haƙuri da mu. Kuma muna roƙon duk wanda muka yi ba daidai ba akan wannan tafiya, to ya gafarta mana. Wallahi muna yin wannan abu ne zuciyarmu ɗaya domin taimaka ma al'umma da shirye-shiryen da muke kawa domin inganta gidajenmu. Allah ya sa mu dace. A cikin iko Allah, yau za mu bayani ne akan abin da ya shafi ciwon sikila. Ciwon sikila, kamar da kowa ya sani, ciwo ne wanda kusan yanzu in dai aka gwada jinin mutum yana da shi, to kusan ba a SS ne SS ko ASAS, ba a haɗa aure, saboda in aka yi haka za a haifar da sikila. Kuma sikila kowa ya san yanayin da suke fama idan ciwon nan ya tashi da raɗaɗi, haka ake ƙara musu ruwa. Wani za a ƙara masa ruwa sama da leda 20, wani leda 10. Kuma idan ciwon nan ya tashi za ka kamar ba za su yi ba. To Allah Ubangiji muke roƙo ya ƙara mana lafiya. Ga wani haɗi da za a jaraba ga masu wannan ciwo, a insha Allahu rabbi za a samu waraka cikin yarda Allah. Mun ɗora wannan magani ne akan abin da ya shafi nonon raƙumi da fitsarin raƙumi. A cikin Alƙur'ani Allah Subhanahu wata'ala yana cewa, Suratul Gashiya, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat. Ba za ku yi duba ga raƙumi ba ta yanda Allah Subhanahu wata'ala ya creating, ya halicce shi? So in ka koma sharhi na malamai da suka yi, malamai, ni ba malami ba ne, so sun yi maganganu da dama bacin hadisai da suka fito akan muhimmancin abin da ya shafi raƙumi. Ba haka nan Allah Subhanahu wata'ala ya ambace shi ba, yana da abubuwa masu ɗumbin yawa. Abin da za a nema shine a samu fitsarin raƙumi mara haɗi. In ka je nema, ka ce don girman Allah su baka mai kyau, su ji tsoron Allah su baka mai kyau mara haɗi wanda ba a haɗa shi da komai ba, da madarar raƙumin ita ma mara haɗi. Sai ya zamanto kowanne yana aji, sai ka riƙa shan madarar raƙumi cokali, za ka riƙa sha cokali 3 a rana: cokali 1 da safe, cokali 1 da rana, cokali 1 da yamma. Shi ma fitsarin raƙumi haka. Sannan abu na biyu, za a iya samun madarar raƙumin a gauraya da fitsarin raƙumi. Yawwa, a gauraya da fitsarin raƙumi, sai mutum ya zamanto ya haɗa su guri ɗaya gauraya.
Bacin ya gauraya su a guri ɗaya, sannan sai ya shafa a jikin shi da yamma kenan. Sai mutum ya shafa jikin shi gaba ɗaya da shi. Bacin ya shafe, sai mutum ya je wanka. Haka ma da safe. Da safe shi ma za a yi haka. Bacin ka shafa jikinka gaba ɗaya, ka cakuɗa ka shafa jikinka, ya ɗan samu lokuta a jikinka kamar minti 20 ko 30, sai mutum ya je ya wanka. So ga mai wannan fama ta sikila ya jarraba wannan. Sannan kuma ya yi ƙoƙari shi kanshi madarar raƙumin mutum ya dingi shan shi akai akai. Idan kana ganin kar ta lalace, za ka iya samun 'yan ƙwarorin dabino ka zuba a ciki ko ba ka da firij, yana hana shi ya tsami insha Allahu rabbi. Ubangiji Allah ya warkar da mu, Allah ya ba mu lafiya. Wannan haɗin za a sha shi tsawon na sati 2, haka wanka ɗin da wannan nonon raƙumin da fitsarin raƙumin shi ma na sati 2. Kuma wannan haɗin yana maganin kumburin ciki. Sannan ga mai fama ga kumburin ciki da yawan cushewar ciki ɗin, za a iya amfani da shi. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.